Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, idan aka ce strategy, ana magana akan wanda za ka samu entry, za a baka target, za a baka exit. Wannan ma'ana za a baka stop loss, za a baka entry price ko kuma zone, sannan sai a baka target ɗin inda zai je. Wannan shine full abin da ake kira strategy, ma'ana dabarun da mutum yake bi domin ya shiga kasuwa da shi. Duk wani wanda ya ce maka wannan abin strategy ne ko kuma wannan strategy ne da yake kasuwa, matukar bai kunshi abubuwan nan guda uku ba, to lalle lalle ba strategy bane. Abubuwa guda uku da na faɗa su ne: na farko, a baka inda zaka sa stop loss kenan, ma'ana inda zaka protecting a profit a wannan ɗinka, inda zaka protecting kuɗinka kenan, dukiyarka da take cikin broker. Sannan na biyu, ina ne ya kamata ka shiga wannan kasuwar? Zai iya kasancewa zone ne, zai iya kasancewa candle ne, zai iya kasancewa ko wani layi ne. To wannan shine. Sannan ina ne inda ya kamata kai taking profit? Idan dai waɗannan guda uku ba su zo ba a abin da ake kira strategy, to wannan kwata-kwata ba strategy ne ba, ɓata lokaci ne. So kamar yadda nake faɗa akan wannan channel ɗin tawa, ina faɗan duk abin da kuka ji na ce strategy, to abu ne wanda na yi bincike na yi kuma ina trading da shi. Kar wai ku yi tunanin cewa a cikin mentorship ɗina ina abu kaza, a ciki bana abu kaza, saboda akwai wani a bawan Allah yana ta magana a kaina. So ban san shi ba, bani da alaka da shi, bani da koma. So wannan shine dai duk abin da kuka ji na ce strategy, so ya kunshi waɗannan abubuwa guda uku. Zan faɗi ina za a shiga, ina za ka sa stop loss, sannan ina ne target ɗinka. So idan an gaya maka wannan, ba shine yake nuna kawai ka je ka fara shiga kasuwa ba. No, akwai abin da ake kira backtesting. Backtesting shine abin da zai validating data da mai koyar da kai ya gaya ma. Shin abin da ya faɗa gaske ne? Abin da ya faɗa yana aiki? Is there anything like that in the market? Sai ka je ka duba, ka duba, ka koma baya kai research, ka ga abin da na faɗa na koyar akan wannan channel ɗin gaske ne. Wannan bidiyon sun siyar da su ya kamata ne su, amma saboda ina so al'umman mu su amfana, free ne wannan bidiyon. Kuma insha Allah duk wani strategy da kuka sani, babu wanda bana trading da shi, zan kawo muku, har ma waɗanda mutanen mu ba su sani ba. Strategy da yafi kowane strategy sauki, na gaya mana shi anan, na faɗa, na yi, na nuna, kuma na gaya mana duk wanda kuka ga baya samun kuɗi anan, to shine bai mai da hankali ba. So wannan darasin abin da zan nuna, a mai da hankali sannan a tsaya a gane me nake so na gane. Wannan kasuwar, in kuka kula, GBP USD ne. Waɗanda suka je ainihin physical training sun ga, sun san cewa mun yi analysis a gurin wani lokacin da kasuwa ta fara wannan. Ina jin an yi wannan break, an samu wannan breakout din a daidai wannan candle din. Sannan waɗanda suke cikin premium mentorship sun sani, in za su tuna, mun yi trading a nan saboda akwai news din da ya fita har kasuwa ta yi wannan abin nan gurin. Duk wanda ya shiga, misali duk wanda ya shiga yana cikin, in dai ba su manta ba, a daidai nan gurin, misali bari in saka wannan misali, a daidai nan gurin mun yi analysis a nan gurin saboda mun yi marking structure wanda mun yi amfani da SMC. Da nan muka to muka yi haka, muka ce wannan gashi, kowa ya riga ya san menene wannan, zai za mu ɗauke shi nan, mu taho, mu taho, mu taho, wannan za mu iya ɗaukan shi a inducement. Sai muka ce to za mu zo mu saka order mu anan saboda nan automatically a liquidity ne, an gane? Sai na gaya mana to shikenan, idan muka zo nan za mu duba abin da za mu duba, yanda na yi bayani akan version 1, yanda ake fitar da M pattern a sama, za mu zo mu duba. To sai mu jira, idan kasuwa ta dawo sai mu entry. Shine muka entry a nan gurin, sai muka bi ta ƙasa. Wannan shine. So a yanzu abin da nake so na nuna mana shine, in kuka kula za ku ga ina da trend line nan. Kasuwa tana uptrend ne. Da tana uptrend sai ta zo nan gurin ta breaking. Tana yin breaking, ina ya kamata ka shiga based on trend line strategy da na koyar akan wannan channel ɗin tamu? Na farko sai na gaya mana cewa akwai break of the market trend line, sannan sai a duba retest, that is pullback. Idan kuka kula a nan gurin, touch na ƙarshe da aka yi a nan gurin aka yi, sai aka dawo aka yi breaking. Da aka yi breaking, kasuwa sai ta yi pullback. To zan shiga a nan gurin, zan sa stop loss a nan gurin. To me laifi dan nazo na yi targeting nan gurin? Target 1, TP1 na riga na ɗauka. Idan kasuwa ta dawo, ta dawo, ta ƙara breaking nan gurin, to nan fa ni kuma ya zama mini shine a resistance line ɗina. To duk lokacin da aka yi breaking, aka samu breakout, to wannan ya zama support S to D, support turn to what? S to R, ko kuma zan iya kiran shi S to R, support turn to resistance, ko kuma supply turn to demand, S to D kenan wanda SMC suke kiransa. So tunda har na yadda cewa wannan ya koma S to D, to don haka yanzu entry ɗina zan zamo kan layin nan, zan ta neman wannan, zan ta neman entry kenan. Zan nemi candlestick formation ne ko kuma zan nemi wani pattern da dai sauransu. Candlestick formation ɗin da nake amfani da shi, ina amfani da bearish engulfing. In dai zan yi wannan, ina amfani da engulfing candle. Engulfing candle shine za a zo a samu candle guda ɗaya, misali a zo a samu bullish candle guda ɗaya, sai a zo a samu bearish candle ya zo ya wuce shi. Wannan shi ake kira engulfing candle. Engulfing, that is bearish engulfing candle, shine candle ɗin da na fi aiki da shi wajen shiga kasuwan nan. Ta yaya za mu gane shi? Bari na zoom sai na nuna mana guda ɗaya a nan gurin. Idan muka zo nan gurin, idan muka zo nan gurin, idan muka zo nan gurin, misali wannan gurin bullish engulfing ne, okay, bearish engulfing ne. Kun ga wannan sell buy candle ne, amma wannan da ya zo ya fi ƙarfin sa. So wannan shine reaction ɗin da kuka kasuwa ta yi.
Ta dawo. Amma abin da yasa ba kuka ga bata ci gaba da tafiya ba, saboda ba guri ne mai ƙarfi ba, ba ainihin gurin juyawar ta bane. So amma idan dai na zo nan gurin, gashi nan, wannan ma bearish engulfing candle ne. So an zo an wuce shi. Kun ga da aka gama, sai aka zo aka yi retesting, saboda yana kan me? S to D din mu, S to D, that is suppose 20, okay, supply 20 demand. So sai aka yi pullback, aka yi retesting, aka ci gaba da ƙasa. Kuma in kuka kula, za ku ga abin da na nuna a nan gurin shine wannan din, shine ainihin S to D line ɗina. Me yasa ya zama S to D? Ga step din. Na farko, kasuwa tana uptrend, tana making, ɗauka cewa wannan higher low, okay, lower high, okay, higher low, yes, higher low. Wannan HL, wannan HH, higher low, higher high, higher low, higher high. Wannan shine abin da ake gane me, wanda ake gane kasuwa tana uptrend. Kana da low, zai fara da low, zai fara da high. To bayan an gama da wannan low din, an gama da wannan high din, to daga nan kasuwa sai ta fara making series din HL da HH. Kasuwar ka ba za ta taɓa zama invalid ba sai an samu HH wanda ya zo ya breaking HL. That is daga HH higher high aka zo aka breaking higher low. So wannan ya zama invalid. So dan haka sai kuma ka dinga binta, in ta juya za kuma ta ci gaba da baka abin da ake kira LH. Okay, zaka samu L da H, that is lower high, zaka samu low da high shi ma still. Sannan sai ka dinga binta, kana samun LH, sai ka samu LL, that is lower high, lower low. To shi ma baya zama valid har sai an zo an yi breaking LH ɗinka, that is lower high, sai lower low, an yi breaking, ya dawo ya taho, an koma an yi breaking a lower high ɗinka. Wannan shine masu SMC suke kiran shi a change of character, wanda insha Allah za mu zo mu yi breaking. Shine abin da ya faru a nan gurin, shine abin da ya faru a nan. Gashi nan, kun ga da kasuwar ta taho, bari nuna mana. Da kasuwa ta taho, kun ga nan wannan lower high ne, lower high, sai ta zo ta yi a nan lower low. So da aka tashi daga wannan lower high din, sai aka zo aka yi breaking wannan lower high din. Da aka yi breaking wannan lower high din, to automatically wannan trend line din ya zama invalid, invalid. Mun gane? To da nan zaka jira ta dawo, shine suke kira BOS, break of market structure. So zaka jira kasuwa ta dawo, ta je inda za ta je ta ɗauka. So abin da nake so na nuna mana a nan shine, according to SMC, in kuka kula cewa misali in muka dawo nan, ni abin da zan ga wannan price din a matsayina na retail trader, misali gashi nan an zo an mun break, na samu trend ɗina ya zama invalid tun daga nan gurin. Kuma ku sani cewa duk abin da yake faruwa a higher time frame yana faruwa a lower time frame. Eh, wannan ka'ida ce. Idan abu yana faruwa a higher time frame, yana karuwa, yana faruwa a lower time frame. Idan ina amfani da higher time frame, to dan haka kai zaka iya amfani da lower time frame. So gashi nan kun gani, bari ba shi ja. Mu kaddara cewa nan gurin shine abu na ya zama invalid, nan shine abu na ya zama invalid. Da ya zama invalid, to automatically a wajen SMC, waɗanda suke trading SMC za su ce, "Ah, to ai nan mun samu change of character, saboda kasuwar ne take yi, tana making series higher high, tana making higher low, higher high, higher low." Yes, abin ka gaske ne, abin ka gaske ne, saboda in ka dauki nan impulsive ne, corrective, impulse, sai aka dawo aka yi menene? Aka samu change of character. Mun samu change of character. To mun samu change of character, gashi nan. Bari in zo in saka layi. Ka kaddara cewa wannan a lower time frame ɗinka ne kake wannan abin. Sorry, sorry. Ka kaddara wannan a lower time frame ne, a lower time frame ne ka samu wannan formation din. Nan ka samu CHoCH, saboda na gaya mana cewa pullback na farko a lower time frame ko entry time frame. Idan muka zo daidai zan bambance abubuwan. Ga abin da muka gani lokacin da muna class, idan ba ku manta ba. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Wannan shine muka ce wannan shine CHoCH ɗinmu. So don haka nan gurin automatically zai zama X, nan zai zama X kenan. An gane? To wannan X ɗin da muka yi shi muke kira golden zone. Zan ja layi, sai na ja layi haka, zan kira shi da suna golden zone. To wannan golden, bari ma in sa mai candle, bari in sa mai ainihin kalar golden din, sai mu gani golden zone. So da naga wannan, na riga na san golden zone ne. So dan haka sai na zo sai na ce, to ina inda bullish engulfing ɗina ya tafi? Gashi nan. Wannan shine candle ɗin da zan yi targeting. Mun gane? To kun ga ina da golden zone, ina da golden zone. To a wannan golden zone ɗin, a shi zan je na nemi abin da ake kira M pattern. M pattern gashi nan, sai na nemi M pattern ɗina. Kuma idan za ku yi wa kanku adalci, yan uwa, a entry, duk waɗanda suka halatta, na rantse da Allah mun yi class akan wannan abin. Na ce mana za mu sa stop loss anan, za mu yi entry anan, target za mu ɗemi target anan. So mun sa stop loss ɗinmu, za mu jira confirmation. Gashi nan. In kuka kula, na gaya mana akwai double top, that is M, akwai triple top. To wannan double top ne.
Double top ne. Double top wani lokacin yakan iya, okay, triple top yakan iya zuwa ya ɗaukan ma stop loss da wick, ya zo ya ci gaba da yin ƙasa. To amma kuma duk lokacin da ka samu triple top wanda bai ɗauka da wick ba, to dole sai ka jira pull back an ɗauka, sai ka bi shi ƙasa. Mun gane? So don haka yanzu sai na gaya mana cewa a wannan golden zone ɗin a ciki zamu ɗeka. So wannan strategy ne shi ma mai zaman kansa wanda muke kiran shi over, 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 over. Gashi nan. Sorry, wannan under kenan. Under zai taho haka, under, over, sai ka ja golden zone, golden zone ɗinka. So a wannan zone ɗin shine iya inda za ka yi entry. Gaba ɗaya nan gurin, gaba ɗaya cikin nan gurin no go area kenan, no go area. Kakai buying, kakai selling anan, trap zone ne, trap zone ne. So gashi nan na riga na samu, duk strategy ne wannan, bayan an riga an yi an buɗe stop loss. So in ka duba nan gurin, zaka zo ka samu M ko kuma triple top. Na riga na samu, yes, duk motsin da ta yi. Sai na ce to shikenan, tunda na riga na samu wannan abun, a ina M ɗita ta zamu? Ina ne wuyan M ɗina? Wannan candle ɗin shine wuyan M ɗinka. To anan zaka zo ka sa order ka a nan gurin a wuyan M ɗinka. Stop loss ɗinka ya kasance saman inda golden zone ɗinka yake. An gane? So idan kasuwa ta dawo, sai kai targeting wannan inda ta fara yin sama, shine target ɗinka, TP ɗinka kenan. So kun ga kenan yanzu muka tashi yin entry, let's say a ce mun samu golden zone ɗinmu, gashi nan, wannan wick ɗin shine golden zone ɗinmu. A nan muka zo muka saka order mu, mu saka, bari mu sa order. Idan mutum ya bi a hankali, ka kwantar da hankalinka, baka hanzari, insha Allahu zaka samu abin da zaka samu. Gashi nan, wannan shine golden zone ɗinmu. Mun taho daga kan wick ɗin nan, shine golden zone ɗinmu. Target ɗinmu na gaya mana nan, kakai targeting ƙarshen wick ɗin, jikin wick ɗin zaka yi targeting. So stop loss ɗinka, zaka zo ka sa SL ɗinka a nan gurin, a nan gurin. So don haka yanzu za mu zo mu ce stop loss ɗinmu, za mu zo mu saka shi saman golden zone nan, shine stop loss ɗinmu. Gashi nan stop loss ɗinmu, sai ka bashi kala. Saboda spread kai ya cire ka, sai ka ƙara kamar 3 pips ko 5 pips a sama, sai ka ƙara shi. To yanzu kun ga muna da entry nan, ga M ɗinmu ta zo, gashi wuyan M ɗinmu shine entry ɗinmu. Za mu zo mu ja masa layi. Kasuwa da ta dawo ta taɓa wuyan M ɗinmu, za mu yi entry. Take profit ɗinmu, za mu je daga inda kasuwa ta fara tashi na ƙarshe, za mu zo mu saka, shine take profit ɗinmu. So kun gani, sai mu jira mu riƙe position ɗinmu, sai mu dawo. So kun ga an zo an taɓa TP ɗinmu. So daga nan kuma kasuwa sai ta ci gaba da yin sama. An gane? So tunda ta ci gaba da yin sama, abinda za mu bi ta shikenan, sai mu ce ah, to tunda kasuwa ta ci gaba da yin sama, kuma already mun riga mun sani cewa nan an samu break of trend line, an yi breaking na downtrend ne. So kuma kasuwa ta bamu formation na yin sama za ta yi. So don haka sai mu jira second touch. Za mu jira second touch. Abinda za mu jira, za mu jira a breaking wannan line. Idan aka yi breaking, to kun ga mun samu menene? Low kenan. Wannan shine low din. Mun samu high, high. To yanzu muna jira a bamu wannan lower high, okay, higher low, higher low, mata high din da yake saman wancan shine HL. To sai mu nemi, in muka shiga a HL, za mu bi ta har HH, har sai an yi breaking. To yanzu kenan tunda an yi breaking can, za mu yi entry a nan. Misali, za mu nemi W pattern tunda a ƙasa ne. Sai kai switching. Idan kuka koma zuwa line chart, za ku ga kuna da W, gashi nan W pattern, gashi nan, wannan W ne. Kuma an dawo an taɓa, in dai W ce haka, aka dawo aka taɓa wuyan W, shi ma kai sama. In kuma M ce haka, aka dawo aka taɓa wuyan M, sai kai ƙasa. To yanzu muna da W. Ina ne wuyan W ɗinmu? Gashi nan, an zo an taɓa shi, eh, gashi nan, sai kai entry kawai. To don haka bari mu koma ainihin layin mu magani. Kun gani, gashi nan, wannan shine wuyanta, aka zo aka taɓa, an taɓa ta, ka yi entry, ka bi ta, an dawo an tsorata wasu, an je an taɓa take profit ɗinka. An gane? An gane? So wannan shine abin da ake dubawa. So daga nan still kasuwar da ta je, sai kuma ta je ainihin zone mai ƙarfi inda take nuna eh, ya kamata ta yi reversing a nan gurin. Sai ta zo ta ƙara yin breaking trend line. Gashi nan an yi breaking trend line. To da aka yi breaking trend line, ni yanzu in dai ban samu wannan kasuwar a nan ba, bai zama lallai na yi entry ba, saboda komai zai iya faruwa. Sannan idan na yi entry, zan yi targeting nan gurin ne. Misali, zan yi targeting nan gurin ne. Idan ta yi wani abu, ta yi haka, ta koma sama, ta dawo, zan ƙara targeting nan ƙarshen ne. An gane? Saboda a ƙa'idar trend line, idan aka yi breaking ɗinsa, sai kasuwa ta dawo kusan inda ta fara. Nan shine STP ɗina. Misali, nan gurin shine zone ɗina. Duk nan gurin da kuke gani, komai zai iya faruwa, kasuwar ta dawo ƙasa, kuma zai iya zawowa ta yi fake out, ta ci gaba da yin sama. So to dai abin da nake so na gaya mana shine, duk abin da aka ce maka strategy ne, ana za a baka entry, Za a baka SL, za a baka target, kamar yadda na yi bayani anan, kamar yadda na yi bayani anan. Misalin abin da ake kira strategy, bari in koma 1 minute time frame sai na nuna mana, saboda shine abin da za mu samu example guda. Sorry, bari in koma 15 minute time frame, maybe za mu iya samu. Kamar nan gurin da na entry, gashi ban kulla position din ba. Na ba mu strategy da ake kira DBD, that is drop base drop. Wasu za su iya kwafa su ce strategy shi ne, su canja masa suna. No, ba haka bane ba. Drop base drop, idan kasuwa tana yin ƙasa, kaga an samu impulsive move, gashi nan wannan move din, sai ka jira ta accumulation, ta fara ranging, sai ka zana layin ka, sai ka entry, target na farko, target na biyu. So gashi nan abin da ya faru a nan shine kasuwar mu ta zo ta yi haka. Automatically na riga na game take, ta dawo ta yi haka. Kawai sai na zo na ce, to ina M pattern? Ga M ɗita nan, M pattern ɗita. So don haka wuyan M shine zan yi entry akai. Idan na sa wuyan M bai bani abin da yake bani ba, sai na ce to shikenan, a ina akai breaking wannan trend line din? Gashi nan, dan makar broker suke shigar da ni, ina ne farkon ƙarshen candle ɗin da ya shigo ya fara wannan abun? So don haka shi a nan gurin zan zo na saka order ta. Abin da ya faru a nan kenan, kuna gani, an gane? Sai na zo sai na saka order ta. Da na sa order ta, sai na targeting. Abin da zan yi targeting na farko, kakka raina shi, kakka raina target na farko. Za ka ɗauki wannan tsayin ne, sai ka auna shi da nan gurin. Idan ya je ya da kato, za ka gani. To don haka bari mu auna mu gani, bari mu auna mu gani. Gashi nan, misali daga nan, okay, sorry, daga nan bane, daga nan, gashi nan, daga nan zuwa nan gurin, zuwa nan ƙarshe, sai ka auna. To irinsa za ka auna, sai kai target. Wannan shine target ɗinka. Stop loss ɗinka ya kasance saman nan gurin, saboda na gaya mana cewa dole za a zo a ɗauki odar mutane da take nan gurin. Gashi nan an ɗauka, ma'ana shine liquidity kenan da aka ɗauka, aka zo aka yi haka, sai aka yi breaking. So kun ga M, mun samu M wacce take da ta ɗauki liquidity, ta ɗauki stop loss ɗin mutane, ta dawo. Dole za ta dawo ta ci gaba da wannan abu. So wannan shine. An kuka kula a saman baya, shi ma wannan gashi na nuna mana a cikin group, kun gani, gashi nan drop, kasuwa sai ta shiga accumulation, sai ta yi base, sai ta yi base a nan, sai ta dawo. So kuma entry din mu gashi nan, an yi breaking, an yi pullback, an yi. So za ka yi entry a nan, stop loss ɗinka saman nan, target ɗinka na farko nan. Wannan shine abin, kuma shine abin da ake kira strategy. Duk wanda zai baka wannan abin, wanda bai baka entry ya baka target ba, kuma ya baka inda zaka sa SL ba, to wannan ba strategy ake kiransa. Kamar yadda na gaya mana, yanzu muna bidiyo na tara, kuma kusan shine na ƙarshe a wannan version ɗinmu, version 3. Version 4 complete SMC zan yi magana a kansa, ka'idar su da menene. Zan zo ne magana yanda ake bayani akan trading view da ragowar abubuwa da komai, da wani time frame ya kamata ka yi amfani da shi a smart money din, insha Allah. So haka duk wanda ka san baya bibiyar wannan channel din, ko kuma ya je guri yayi yayi a koya masa abin nan an ki koya mai, kai sharing wannan channel din a gare shi, ya je ya kalla, yayi addu'a. Yawwa, kuma still ina gaya mana ina da mentorship group, ina da mentorship. Banda wannan, idan kana bukata zaka bada donation ko wani abu ne, zaka iya, ba wani abu bane ba. Yes, kyautatawa a cikin wannan harkar ba komai ba. Akwai wanda ya ji daɗin abin da kamar yana so ya maka wani abu, ba komai bane. Kuma ina gaya mana, insha Allah application ɗina yana zuwa, Android app na wannan channel ɗin, za ku ga an samu Koyi Forex app ne. Zan haɗa shi wanda komai zan yi shi, zan saka shi in series, kan ma mutum ya sha wahalar navigation, ina zan ga kaza, ina zan ga kaza, ina zan ga kaza. Idan muka gama versions ɗin mu gaba ɗaya, to kuma zan zo ne ta bada strategy, ne ta bada strategy. So mutum ya zaɓi strategy guda ɗaya, ya je ya kware a kansa. Zan zaɓa maka strategy kamar wannan strategy ɗin wanda na bayar, na wanda nake magana akan drop base drop. Na ce a samu menene? GBP USD, a yi amfani da shi. Idan za ka yi backtesting, ka ɗauki wannan pair ɗin, ka je ka yi backtesting, sannan kuma ya kasance da shi kake wannan strategy ɗin. Zai iya faruwa a kowanne stock market, crypto, forex da dai sauransu, an gane? Ko a ina, har volatility yana aiki, that is indices, yana aiki a kansa, mun gane? Kuma ba zan ba ku abin da ban gwada shi ba, zan ba da abin da ban yi shi ba. Akwai wani wanda a premium group ɗinsu sun ɗauki wannan trade ɗin, alhamdulillah, na riga na gani wannan, na riga na san cewa mutanenmu a sun riga sun gane shi. So banda nan gurin, misali yanzu kasuwa za ta iya zuwa ta maka wani abu, za ta iya zuwa ta maka wani abu da ake kira IA, ignored accumulation. Gashi nan gurin, misali IA ne nan gurin, muna kiran shi da suna IA, IA, IA muke kiran shi, ignored accumulation. Ba kowa ne ya san wannan ba, wanda insha Allah zan zo shi ma zan yi bayani akan sa. Ignored accumulation, mutane wasu kaɗan, wasu sun san me nake nufi. Ignored accumulation, zan zo shi ma na yi bayanin sa a nan gurin. Still nan gurin da kuke gani, na yi entry ne a nan gurin. Idan ko koma 1 minute time frame, bari in sa mashi kala, misali bari in sa masa kala, za ku ga kasuwar gaba ɗaya maimaici ce, repeating, repetition ne, history repeat himself. So gashi nan History repeat itself. Gashi nan, misali na koma 1 minute, sai na dawo baya na nemo zone din. Misali gashi nan, kun gan shi, kun ga abin da ya faru, strategy mu. Come on guys, dan Allah kar ai wasa da wannan strategy. Gashi nan, GBP USD, drop, base, drop, pullback, entry, cash out. Je ka siyar abin da kaga dama da kuɗinka, ya sadaka, ba da kyauta, kai mamanka aikin haji, ba wa mahaifinka kuɗi, taimakon marayu, aure, kai kanka maka, siyo mota, duk a wannan strategy zaka same shi. Misali drop, base, drop, entry, cash out, free money, pull your account. An gane? To wannan shine, kada ai wasa. Kun gan shi nan, gashi nan. Bari in canja mai kala, bari in canja masa kala, bari in canja mai kala, sai ku gani, ku gani da idan ku, idan basira. Gashi nan, misali duk wanda bai kalli wannan strategy ba, ya je ya duba bidiyon da yake kan card, ya duba ya kalla. Gashi nan, bari in bashi wannan kala, kalar ruwa, sorry, kalar ruwa. Gashi nan na bashi. Okay, so sai na koma 15 minutes ina. Kun ga gurin nan, ga dan zone ɗin nan. Kai waye da zaka zo ka ce misali wai ba za ka yi entry a abin nan da aka koya maka ba? Misali gashi nan, ga zone ɗina, na riga na san cewa kasuwa ƙasa take, sai ta bani wannan pattern din. Ina gani tunda ina da candlestick, na iya candlestick analysis, candle by candle. So tana bani nan gurin, kawai zan yi switching, sai na koma na ga wai menene yake faruwa. Sai na dawo, tunda kuna gani gashi nan, duk price ne da aka yi shi can baya, an riga an yi. Gashi nan, kun gani, kun gani. Kuma still abin da zai ƙara baka mamaki, wai sai ta bamu M a sama. Gashi nan, ta bamu M din a sama, sai ta zo kuma ta yi wannan, ta yi pullback. Gashi nan, daga inda aka taso an ɗauki odan nan, wannan M ɗin bata wuce ta sama ba, sai ta baka M ɗinka, ta dawo. To nan gurin shine entry ɗinka fa. Da kai entry anan zaka bi kasuwa ka je ka samu kuɗi. To bari ku ga abin da ya faru. Muƙaddara cewa na zo na shiga kasuwa a nan gurin, na zo na shiga kasuwa a nan gurin. Duk inda kuka ga yellow, to yana nufin shine TP ɗina. Na shiga kasuwa a nan gurin, na sa stop loss ɗina a saman M, SL ɗina a nan, na sa shi red, stop loss ɗina a saman nan. Wasu kuma jira suke wai kasuwa ta dawo ta ci gaba da yin sama. To an ɗebi order su gaba ɗaya anan, an mana ƙasa. So na samu kuɗi, kuɗaɗe a nan gurin. Idan na shiga da 0.05, kuɗi zan samu. Idan na shiga da 0.1, kuɗi zan samu. So a wannan trade ɗin kawai, a wannan trade ɗin kawai, zan iya cewa na gama trade ɗina na wannan watan, saboda na samu basic salary ɗina, na ajiye shi kawai. Sai na jira sai an ƙara yin wannan pattern ɗin, tunda shi kaɗai na gane, shi kaɗai nake trading. Ba zan ce sai na yi switching zuwa trend line ba, sai na yi kaza, sai na yi waye waye. Mu ɗauki strategy guda ɗaya. Idan MM, idan WW, M pattern, break, pullback, entry. An gane? Take profit. M pattern, break, pullback, entry, take profit, take profit, take profit. An gane? Sai ka ƙara zuwa ka ƙara dubawa. Gashi nan, misali M pattern, break, pullback, entry. Sai ka ƙara zuwa ka ƙara dubawa. An gane? Ba kowane setup ake ɗauka ba, ba kowane setup ake ɗauka ba. Idan abu bai baka one drop, one, two, three, pullback, entry, ka shiga kasuwa. Dan girman Allah kowa ya tsaya ya backtesting abin nan. Ni na san me nake baku, na san menene me na sha, wahalar da na sha kafin a bani wannan strategy. Na san nawa na kashi. Wannan abin na baku shi kyauta, sadaka tijariya. Dan girman Allah, dan girman Allah, mutum in ya ɗauke shi da sauki, ya je ya backtesting abin nan, ya dinga shiga kasuwa da shi. Kada ka saka kuɗi a ranka, no, ka tsaya ka fahimce shi. Kar ka ce baya aiki. Wallahi, wallahi, wallahi yana aiki 100%, kuma ana samun kuɗi da shi. Kuma wannan kafin a koya ma shi, wani sai ya caje ka 200,000, wani sai ya caje ka 300,000, wani 150,000. Wani zai ce ma free ne, sai ka shiga group ɗin zai sa kai ta rasa kuɗi. Daga ƙarshe sai ka ce misali sai ki gaya ma ya tsarin abin yake, sai ya ce ma ka shigo cikin group, zai nuna maka yadda abin yake. To abu a hankali, abu a hankali. Ba wai na ce wai kar mutum ya je ya biya kuɗi ya koyi wannan abin ba, amma strategy da kaga ka iya, ko na sauƙi ne, ka ɗauka cewa wannan a premium channel kake, premium mentorship. A da na ga mutane suna taɓa ɓoye harkar nan, ba sa nuna al'umma. To amma tun da aka ga na fara yin bidiyo da Hausa kuma al'umma suna amfana, to sai aka fara yin maganganu da komai da waye. Ba na yi ne dan na tarwatsa sana'ar wani ba. Dan uwa, ka gane cewa shi fa duk abin da ya kaddara rabanka ne, ba abin da wani da ya isa ya hana ka samun wannan abu. Ma asabaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yakun liyukhti'aka. Duk abin da ya same ka dama bai zamanto zai kubuce maka ba. Wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Duk abin da ya same ka bai zamanto zai kubuce maka ba. Okay, duk abin da ya kubuce maka bai zamanto zai same ka ba. So don haka kowa rabansa zai samu a gidan duniya. Duk wanda kuka gani, rabansa zai samu a gidan duniya. Wannan kasuwar da kuke ganin ta, misali wannan wide view kenan, Kowa ya san uptrend take. So dan haka tana uptrend, dole zan nemi buying opportunity. Amma me yasa na yi selling a nan gurin? Na bar wannan sell din ne saboda nuna mana. In kuka kula, to da na zo ƙarshe, na riga na san cewa an yi breaking trend line ne a nan gurin. Ina da break of markets, an yi breaking trend line, an yi breaking a trend line, gashi nan. So da aka yi breaking trend line, 4 hour ne, kuma kasuwar mu ina tunanin za ta iya zuwa nan gurin, nan gurin, saboda according to market structure, misali mun zo nan an samu BOS, nan gurin an samu inducement, IBM, an ɗauki inducement. So da aka dawo, misali kasuwa ta sama, wannan shine inducement ɗina, ta dawo, ta dawo, yanzu an ɗauki inducement, kasuwa tana neman order block, misali tana neman extreme order block, saboda da aka ɗauki inducement, according to SMC, kowa ya riga ya sani wannan ita ce order block ɗin, last bearish candle before the bullish move. Nan gurin shine order block zone ɗina. In dai an ɗauki inducement, ita ce waccan, ita ce decisional, ita decisional DOB, decisional order block, wacce ita ce order block ta farko bayan an ɗauki inducement. An gane? According to smart money kenan, according to smart money, saboda kasuwa tana uptrend. Kun ga nan gurin, misali an samu break of market structure, kasuwa dole za ta dawo. Gashi nan, wannan shine major inducement ɗina, major inducement ta tafi. So don haka idan aka dawo aka ɗauke shi, an mana confirming wannan high ɗin. So iya wannan ya zama shine high ɗina. So duk motsin da kasuwa za ta yi, za ta dawo, za ta nemi order block. Idan kana da order block anan, to in baka da ita da an yi mitigating, to nan ɗin za a iya sweeping da candle wick, zai iya zuwa ya ɗebe stop loss ɗin mutane anan, ya closing a sama kuma ya bi sama. So don haka yanzu komai zai iya faruwa, ko dai a zo a yi breaking nan ko kuma a yi sweeping ɗinsa da wick. Mun gane? So abin da yasa na biyo ta muka yi selling a nan gurin ya kamata na shiga, ko kuma in ce na yi bidiyo a baya, za ku ga na yi entry a nan gurin, na yi entry a nan gurin tunda ina da drop, base, drop, akai pullback. Ina yake? Gashi nan, babu wanda zai ce bai gani ba. Wanda ya ce min bai gani ba, to baya gani sosai. Gashi nan, drop. Duk wanda ya ce min bai ga drop, base, drop a nan gurin, ƙarya ne, ya gani, kawai bai sanya zai fitar da shi bane. Gashi nan mun samu drop, akai base, drop. To me zai hana na yi entry ɗina a nan gurin? Na shiga, an tafi da ni ko ba a tafi da ni ba? Wani ya zo ya ce ma abin nan baya aiki, ta yaya? Strategy kaf kaf retail traders ba strategy da suke takama da shi sama da wannan. Akan menene? Akan menene? Bari in canja masa layi. Dan girman Allah mu mai da hankali. Ni da nake koyar muku, na fi son ku iya abin nan. Ba na so na ga ana cutar al'ummar mu, a ce za a koya maka abu wanda ni na riga na sani. An gane? Na riga na san wannan abin, gashi nan. In ka ce abin nan baya aiki, ka je ka gwada ka gani, ka je ka gwada ka gani yana yi ko baya yi. An gane? In ma kana tunanin cewa ai bai yi daidai da strategy ɗinka ba, daidai ne, kusan ɗaya ne. An gane? Duk guda ɗaya ne, duk abu ne guda ɗaya, kawai dai yanda zaka fitar da shi ne baka riga ka sani. Gashi nan, misali yanzu wannan duk duniya ba wani, kowa yana kallon wannan a matsayin kasuwa trend line take tafiya, kowa yana kallon ta. To da aka zo nan gurin, wannan shine ainihin high din, okay, low din da in aka yi breaking ɗinsa, so ya baka menene? CHoCH, change of character. To da aka yi breaking muka samu CHoCH anan, according to SMC, dole muna jiran pullback. To kuma gashi abin da ya ƙara confirming ɗinka, sai impulsive drop, impulsive sai corrective. Kuma a impulsive ɗin zone ɗin sai ka samu wannan additionally confluence kenan. Haba guys, come on, dan girman Allah, ina ƙara haɗa mu da Allah, mu tsaya ko wannan strategy ɗin ne, mata mace ce ko namiji, yaro ko babba, wannan abin kaɗai kan change your life. Wannan strategy shi kaɗai, shi kaɗai. Kar ka cika kanka da wani surutu, anan ake rasa kuɗi. Dan Allah, dan Allah, mu yi haƙuri mu mai da hankali, mu yi haƙuri mu mai da hankali. Sannan still a nan gurin bari in bamu inda na bayani ran nan. Wannan menene? Kar a ce ai ban bada na bullish ba. Gashi nan. Wannan menene? Menene wannan? Menene wannan? Rally base rally. Menene wannan? Dan girman Allah, menene wannan? Rally base rally. Menene wannan? Kowa ya kalla ya faɗa da idansa. A ina zaka entry? Gashi nan. A ina zaka entry ɗin? Ka je ka duba. Sai ka zo ka duba, ka ce kana da MA, ina da M. Gashi nan, M pattern, an yi break, pullback, an taɓa M ɗinka, ga ta nan, an dawo, an ci gaba da yin sama, ka yi taking profit ɗinka. Idan aka dawo a nan gurin, tunda kaga an samu three touch, aka zo, da aka zo an tattaɓa zone ɗin M ɗinka, kaga an yi testing na farko, an yi sama, testing na biyu, an yi sama, sai aka zo aka yi breaking ɗinta. To yana nuna wannan ta zama wick kenan. Duk lokacin da aka daki abu sau ɗaya aka ƙara dukansa, to ya zama wick. To in aka dawo, probably za a iya breaking ɗinsa. To kamar trend line ne haka abin yake. Mun gane? So a takaice abin da nake so na gaya mana shine, duk abin da za a ce maka strategy ne, kana buƙatar abubuwa guda uku. Number one, za a baka entry price, entry. Number two, za a baka protection, shine SL kenan, stop loss.
Number three, za a baka target. Target wannan wajibi ne. Duk abin da bashi da wannan, to ba strategy bane ba, ba strategy bane. Example na ƙarshe da zan bayar shine kamar nan gurin shi nan da na ce mana wannan strategy da na bayar. Na farko, za ka taho haka, wannan shine drop ɗinka. Za ka jira kasuwa ta yi base, ta yi base, tana base, ana breaking wannan line, za ka zo ka sa layin ka, ka entry anan, stop loss anan. To duk motsin da ta yi ta dawo ta shiga. Target ɗinka za ka iya auna nan ka zo ka saka shi, ko kuma target one inda ta fara motsin za ka bi ta a nan gurin. An gane? So kun ga yanzu na yi entry a nan, na samu kuɗi a nan. Ko da candle guda uku akai na yi booking profit ɗina. Kaka zama greedy, ya haƙura, ka haƙura kawai. Mun gane? To da haka muke bin wannan kasuwa. Kuma insha Allahu idan ka bi ta kai ma ka samu, za ka samu abin da za ka samu, ba za a barka a baya ba. An gane? Kamar nan gurin shi ma in kuka kula, wannan setup ne mai ƙarfi. Gashi nan kasuwa ta zo tana haka, ta haka. Gashi nan muna da rally, muna da base, muna da rally. Kun gani, sai aka yi breaking, aka zo aka taba, aka yi sama. To iya nan gurin a one hour, bari mu sa masa kala, sai mu je mu samu a biyu mai kyau. Gashi nan, bari mu sa masa kala mu samu biyu mai kyau. Sorry, network ɗina ya ɗauke. Gashi nan, bari mu canja masa, mu bashi wannan ash ɗin. Mu koma, sai mu koma misali 5 minute time frame, tunda 1 hour muka yi amfani da shi. Sai mu dawo 5 minute time frame. Gashi nan, kun gani, kun gani, kun gani? Rally, base, break, retest, entry, cash out, cash out. Ka auna nan, ka auna nan, ka taking profit kawai, ka kulla kasuwa, ka je ka ci gaba da bacci. Kuma in ka duba za ka ga yana baka trend line. Shi ne ya taho, kana da low, kana da high, kana da lower high, okay, kana da higher low, kana da higher high, higher low, higher high, higher high, higher low, higher high, higher high, higher low, higher high, higher low. Haka zaka tafi duka gaba ɗaya. To kuma kun ga da yaje ai ya zo yayi breaking still. Kun gan shi, sai ya zo yayi breaking, da ya breaking structure ya zama ta zama invalid, ya invalidating ɗinta, sai kuma aka yi retesting na pullback, shi ma aka ci gaba da yin ƙasa. Gashi nan komai kasuwar repeating take, tana ta maimaitawa ne, tana ta maimaitawa. So still sai ka ƙara samun wani formation ɗin. Kun ga drop, kasuwa ta yi base, ta yi clear liquidity na mutane a nan gurin. Nan ma ta zo ta yi clear liquidity, ta raina wasu hankali, ta yi sama, sai ta zo ta yi ƙasa. Mun gane? Ma'ana ta ɗauki odan mutane nan gurin, ta zo ta yi mitigating order block a nan gurin. Bayan ta ɗauki liquidity a nan, ta ƙara shiga ranging, ta dawo. So definitely za ta dawo nan gurin ta yi entry. So bari mu koma mu gani. You see, you see, kun gani abin da nake gaya mana? Kun gani ga abin da ya faru. Bari ku gani abin da ya faru. An raina mutane hankali a nan gurin. Misali kasuwa ta to tana drop, base, drop nan, ranging market, ta zo tana ranging a nan, tana ranging. So bari mu saka a nan. Duk abin da ka gani kasuwa ta yi ranging a nan, to a sama akwai liquidity. So don haka nan gurin order za ta ɗauka. To in ta zo ta yi mitigating order a nan gurin, so kuma in kuka kula a cikin sa dai still ta yi rally, base, rally. Gashi nan, rally, base, rally. Gashi, kun gani? So a rally, base, rally din, sai ta zo sai ta ɗauki order a nan gurin na mutane, saboda dukkanin gurin akwai order da stop loss na mutane da komai ta ɗauka. To bayan ta zo nan, wasu za su ce ƙasa za ta ci gaba. To ta zo ta ɗebi kuɗin mutane a nan gurin, liquidity ta ɗiba, ta zo ta yi wannan abin, sai ta yi sama. Da ta yi sama, sai ta ɗauki order. To a nan fa ta yi punishing mutane. Gashi nan, nan gurin shine break of market structure, BOS ɗinka ya zama BOS ɗinka. To idan kasuwa ta dawo nan gurin, za ta taɓa taɓawa na farko, sai ka shiga. Mun gani? So don haka bari mu je mu duba mu gani. Kun gani, da ta dawo sai ta zo sai ta taɓa, tana taɓawa sai ta bamu break of wannan trend line ɗin, aka breaking pullback, sai ta shigo wannan accumulation ɗin, ta dawo shi ma ta zo ta taɓa shi, muka entry. Gashi nan, you see, kun gani? Ga accumulation ɗinmu na farko, bata dawo nan da pullback ta yi ɗan ƙarami. Gashi nan. Wannan abin, dan girman Allah, duk wa'annan abubuwan da na nuna mana, mutane mu je mu gwada, mu duba mu gani. Idan abu yana confusing ɗinka, ka rike kawai wannan drop, base, drop, ka jira kasuwa ta dawo ka shiga, za ka samu na kashewa. Ba sai ka cika kanka da ainihin surutu ba da kuma abubuwan da za su zo su dame ka. Kun gani, kasuwar kullum tana yin wa'annan abubuwan, kullum tana yin wa'annan abubuwan, kullum tana yi kuma tana maimaitawa, kullum tana maimaita kanta, kullum kullum. An gane? Kullum tana yi, tana maimaitawa, tana maimaitawa kullum. To don haka kowa ya je ya gwada wannan abin, ya yi ainihin ya gwada, babu abin da ba za ka iya ba. So kawai ina gaya mana target, stop loss, entry, take profit. So wannan shine idan Allah aha. So ina neman addu'ar ku, ina neman addu'a. Sannan still duk wanda yake da sha'awar shiga mentorship group yana nan, zaka iya magana ta WhatsApp a saka ka domin ainihin kwarewa da kuma gane waɗannan abubuwa. Waɗanda ba su zo gurin ba, ku yi haƙuri, ku bi videos ɗin a hankali a jere, ka kwantar da hankalinka. In Allah yadda ba abin da zai gagara, kuma ba abin da zai fi ƙarfinka. Sannan ban yi bayani a nan gurin ba, wannan ko kula, head and shoulder ne. Gashi nan, Gani? Wannan shoulder, wannan head, wannan shoulder. So don haka in kasuwa ta dawo shoulder, zaka yi entry ka shiga ka bi ta ƙasa. Mun gane ai. So wannan shine, insha Allah.